Hello, barista.
Ba zan taɓa rabuwa da ke ba, ko da ko mutanen duniyar nan za su taru gaba ki ɗaya su tsine mu.
Ni ma ba zan iya rabuwa da kai ba ko da za a tsire na a tsinken tsire.
Ba zan guje miki ba, ko da ko duniya gaba ki ɗayanta za ta juya miki baya.
Ni ma ba zan zama mai butulci ba, ko da a ce hakan zai iya sanadiyyar numfashi na a rayuwa.
Ummi kenan, ina matuƙar son ki. Ina ma a ce da ke zan yi rayuwa har ƙarshen rayuwata.
Ai ko ina maka albishir da kai kaɗai zan rayu. Idan ku ka ganni da waninka, to sai dai gawata.
Ki daina batun rabuwa, ko da gawawwakin mu ba za su taɓa rabuwa da juna ba, ballantana kuma jikunan mu.
Ji nake kamar tafi kowace mace dace da samun ka a matsayin abokin rayuwata.
Haka ne ma zai nake uwa na fi kowane namiji na duniya dace da samun ki a matsayin abokiyar rayuwa.
Haba malama, kin san ina nan ina ta jiran ki kuma kin shanya ni a nan wajen. Idan za ki zo ki zo, in ba za ki zo ba ki faɗa wa mutane.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Ina wuni?
Lafiya.
Bai wannan ki siya min abinci mana.
In siya maka abinci? Kamar ya in siya maka abinci? Wai ku fi sabila daga kun ga mutane suna zaune sai ku zo a siya muku abinci, a siya muku. A wani dalili zan siya maka abinci? Me yasa zan siya maka abinci? Me haɗi na da kai?
Malama, ki taimaka min mana.
Dalla malam, ka tashi ka tafi, wani in taimaka maka? Me haɗi na da kai? Ina ruwanka da ni? Kai daga kaga mutum yana zaune kai ka ce siya mu abinci, to ba zan siya ba.
Baiwan Allah, in yi ƙunƙune ba kaɗan ba. Kin yi ƙunƙune. Tabbas nan gaba zan nuna mai ƙunƙunan ki. Ke na ɗan maɗin ki.
Miji?
Insha Allah.
Naka wasa ne.
Kina ɗanɗama ne?
Ƙwarai kuwa.
Ƙawata, ya na ganki wani iri?
Ba lafiya ba, ba lafiya ba.
Me ya faru?
Yanzu wani tsoho ya zo wayan siya mai abinci, na ce ba zan siya ba, kawai sai ya ɓace. Ke, tashi mu je kawai, tashi mu je.
Sannu Umar, Allah ya baka lafiya. Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sun cuce ni, sun cuce ni. Yanzu irin wannan da me ya kama don Allah? Allah zai bi ma haƙƙinka. Hai. Alhaji.
Ina jin ki.
Me yake faruwa ne? Dan Allah dan Annabi, ku sanar da ni abin da yake faruwa.
Ana ta kumbiya kumbiya, Bai kamata a ɓoye min wani abu ba, ya kamata a sanar da ni abin da yake faruwa.
Kin ga dakata. Ba na cikin mood in wayannan maganganun. Ga ƙofa, fice ki bani guri. Dan na gaya miki ba na cikin yanayin da zaki iya gaggaya min maganganu. Ba zuciyata ba za ta iya ɗauka ba.
Ni ce har kake cewa fitan bar ma ɗaki?
Na gaya miki.
Ai dama ni na san za a zo wajen. Kuma ice tun yana ɗanye ake karya shi ko ake tankwara shi. Ba wai sai ya bushe ba, in ko ya bushe yanzu sai dai ya karye gaba ɗaya. Kana ina Alhaji? A matsayina na mahaifiyar Aisha nake wa Aisha tarbiyya, nake nuna mata yadda za ta yi rayuwarta a matsayinta na ƴa mace. Kana ina nake gaya mata duk waɗannan abubuwan, amma kai watsi da tarbiyyata. Ka nuna mata ni ba komai bace a wajenta, take abin da ta ga dama. Sai yanzu da ta lalace kana ganin cewa zaka gyara Aisha ne? Wallahi tallahi yanda Aisha ta yi nisa ta tafi yanzu ba zai taɓa yiwuwa ka ce wai zaka dawo da ita daidai ba, domin ka riga ka sake, ka bar ta ta riga ta yi abin da ta ga dama.
Hajiya, yanzu hakkin yi girman da zaki iya kallon idona ki dinga gaya min wa'annan baƙaƙen maganganun a fuskata.
Ba baƙaƙen maganganu ba ne Alhaji, gaskiya ce kuma dama ɗaci gare ta.
To kin gama faɗa?
Shi kenan na gaya maka, iyakaci kenan.
Ce ki bani guri.
Ko ka ce in fita ko ka ce in fita zan fita, amma ni na san dama za a zo.
Dala ki fice ki ba mutane guri kin ji?
Don haka Allah ya ba da sa'a.
Kin zo kina ihun wani itace itace idan yana ɗanye yana ɗanye, dan uban itacen idan ya bushe ba sai in kakkarya shi ba.
In riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba.
Ya kai ni Hajjaju.
Aiki na zo muku da shi da kai da yaranka.
Ai kin saba zuwa da ayyuka kala-kala, kuma kin san biki taɓa samun matsala da mu ba.
Haka ne. Sai dai wannan ya sha bambam. Don ba na tsara ba ne, ba na duka ba kuma ba na kwacen waya ba.
Wani irin aiki ne wannan?
Kisa.
Kisa kuma?
Wani ne ya shigar min rayuwa, ya hana ni sakewa, shine nake so a kawar min da shi.
Waye wannan?
Faruk.
Na shiga uku. Me yasa Lal ta zo har gida ta mun wannan rashin mutuncin ta faɗa min wa'annan maganganun? Me hakan yake nufi?
Amma ba ki tunanin wannan aikin kamar yayi tsauri da yawa yi. Kisan kai fa.
Yaushe ka zama na mace har ka fara tsoron kisa?
To amma
Dakata. Kaga idan ba za ka iya ba in nemo wani ya mun.
Yaushe yake son aikin?
Wato Daddy, ina ganin halin da Umar yake ciki baya wuce nasaba da irin halin da ya ga Aisha take ciki.
Tabbas haka ne Yusuf, amma kana ganin duk me ya ja wannan ne?
Wallahi Daddy, ni ma ban sani ba.
Amma wannan yaron ya aka yi aka kama shi Da irin mummunan laifi da yake na threatening ɗin rayuwar mutane, kuma a kama shi a ce an sake shi a 'yan kwanaki.
Amma mun yi magana da Umar wajen ganin an sake kama wannan shaiɗanin Faruk.
Amma kai a ganinka kana ganin menene dalilin yin hakan?
Eh, hakan zai iya samun nasaba, Daddy, wajen ganin yana da goyon bayan manya a garin nan.
Kuma gashi likita ya riga ya gama magana, ya gama bincikensa, ya ce jinin Umar ya yi mummunan hawa, mummunan hawa da baya jin zai ƙara tasirin tsayuwa ko ya taka da ƙafafuwansa.
Me kake faɗa haka Alhaji? Me kake so ka ce mu? Kana so ka ce yaro na shi kenan ya gurgunce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hauwa? Ke Hauwa? A'a. Ke Hauwa? Haba! Ni ta nake ma kin idar da sallah, ashe kin zo kin sa buta a gaba kina kallo, baki alwala ba, baki sallah ba. Tunanin me kike yi?
Kaka, ni ma ban san tunanin me nake ba.
Allah sarki, dole man ki ce baki san tunanin da kike yi ba. Tunda ke kika jawo kanki tunani, ko? Baki ma san abin da kike tunani ba. To wallahi in baki hankali ba za ki kashe kanki. Za ki je ki samo ciwon zuciya ki lalata rayuwarki. Ki jin gaya miki, ki zauna ki ta tunani, kin ji ko? Ni kan kin ga fita ta fita zan yi.
Sai kin dawo.
Tashi ki je ki alwala ki sallah.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Wa alaikum salam.
Lafiya ke kuka?
Ba kuka nake ba.
Ga hawaye nan a idonki kina cewa ba kuka kike ba.
Ba komai, anti.
Ya za ki ce ba komai? Mutum zai yi kuka ne ba wani dalili ne?
Dan Allah anti ki haƙuri, ni ba zan iya gaya miki ba.
To shi kenan. Ina kaka, tana ciki ne?
Yanzun nan ta fita. Ba ku haɗu a ƙofa ba sai dai in kun yi saɓani.
Nisa ta yi?
Ni ma ban sani ba.
To bari in shiga ɗaki in jira ta, in ta dawo ta gaya min.
Kuma zan yi rubutu mai tarin yawa a kanka da irin rayuwarka da irin yadda kake lalata rayuwar ƙananan yara.
Ba zan baka naira miliyan 10 ba.
To saboda me?
Saboda ba kai ka nema mun su ba, ya kamata ka gane haka.
Ok, kana so ka nuna min cewar sirrin yar taka bai kai matsayin da zaka fanshe shi da wannan kuɗaɗen ba ne, ko kuma me kake nufi?
Baka isa kai min barazana akan ƴata ba. Kuma idan kana ganin hakan zai yi, to bismillah, ga fili ga mai doki.
To ba damuwa, ai ga fili ga mai doki. Sunana Sarari ƙara gudun doki.
Kai Faruk, ka san irin maganganun da zaka dinga gaya.
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba. Ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa. Matar so, matar so, matar so mai riƙon addini ce son kowa. Daina kuka, ki daina kuka, share hawayenki, Allah na nan.